To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a wannan bidiyo wanda za mu yi bayanin menene idiom da kuma misalan idiom. Da farko, menene idiom? Idiom salon magana ce da ba a iya fahimtar ta ta hanyar fassara kalmomin da aka furta ko aka rubuta face an koya wa mutum su. Idiom a taƙaice wasu na fassara shi a matsayin karin magana, sai dai ba karin magana ba ne, ko kuma abin ba haka yake ba. Karin magana shine proverb. Idiom da proverb kusan kana iya kiransu a matsayin karin magana, duba da cewa dukansu ba a iya fahimtar su ta hanyar amfani da kalmomin da aka yi amfani da su a cikinsu. Akwai dubban idioms a Turanci, sai dai masana sun fi amfani da su wajen magana ko rubuce-rubucensu. Kamar yadda muka yi magana tun da farko, a cikin darasin nan za mu kawo misalan wasu idioms. Idiom na farko shine clear as bell. Clear as bell. Na biyu kuma cheapskate. Cheapskate. Na uku kuma a piece of cake. A piece of cake. Na huɗu kuma to catch someone red-handed. To catch someone red-handed. Sai na ƙarshe, wato na biyar, shi kuma to hit the sack. To hit the sack. To yanzu kuma bari mu kawo fassarar kowane karin magana da ke nan tare da ma'anarsa. Na farko shine clear as bell. Clear as bell. Wato yana nufin abin da za a iya fahimtar shi sosai. Misali, this lesson is clear as bell. This lesson is clear as bell. Darasin nan ana fahimtarsa sosai. Na biyu kuma shine cheapskate. Cheapskate wato mutumin da ya tsani kashe kuɗi, wato wanda baya son kashe kuɗi. Misali, that guy is cheapskate. That guy is cheapskate. That guy is cheapskate. Wancan matashin bai son kashe kuɗi. Wancan matashin bai son kashe kuɗi. Sai kuma na uku, wato a piece of cake. A piece of cake yana nufin abu mai sauƙi ko abu mara wahala. Misali, our last exam was a piece of cake. Our last exam was a piece of cake. Jarabawar mu ta ƙarshe tana da sauƙi sosai. Sai kuma na huɗu, wato to catch someone red-handed. To catch someone red-handed. Wato ka kama mutum a lokacin da yake aikata laifi. Misali, she caught the boy red-handed with her phone. She caught the boy red-handed with her phone. She caught the boy red-handed with her phone. Ta kama yaron yana sace mata waya. Sai kuma na biyar na ƙarshe, wato to hit the sack. To hit the sack. Wato mutum ya je ya kwanta ya yi bacci. Misali, Aliyu normally hits the sack after work. Aliyu normally hits The sack after work. Aliyu normally hits the sack after work. Aliyu kan yi bacci bayan tashi daga aiki. Wannan shi ne bayanin menene idiom tare da misalansa. Nan kuma shi ne ƙarshen wannan bidiyon, da fatan ana ƙaruwa da abin da ake karantawa. Kada a manta a mana subscribe, a yi liking kuma a yi sharing, a gayyato wasu ma su zo su amfana da abubuwan da muke wallafawa. Mun gode, sai mun sake ganin ku.